Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran mako. Daga nan studiyon White Blood TV da ke birnin Kano a Najeriya. Sunana Zainab Abdulrahman Mai Agogo.
A makon da muke ban kwana da shi ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holin wasu mutane 123 da ake zargi da aikata laifuka da suka addabi jihar da kewaye. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Mamman Dauda ne ya bayyana hakan yayin da yake bayar da ƙarin haske kan nasarorin da rundunar ta samu a cikin kwanaki 30 da fara aikinsa a jihar. Ya ce an samu nasarar ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da take na yaƙi da dukkan nau'in aikata laifuka, kamar yadda umarnin babban sifetan 'yan sanda IGP Usman Alkali Baba ya bayar. Ya ƙara da cewa sun kama mutane 18 da ake zargin 'yan fashi da makami ne, da masu garkuwa da mutane 17, 'yan damfara 8 da ɓarayin mota 21, sai kuma ɓarayin babur guda 9 da masu safarar miyagun ƙwayoyi guda 7 da wasu 43 da ake zargin 'yan daba ne. A tsawon lokacin sun kuma kuɓutar da mutane huɗu da aka yi garkuwa da su, tare da ƙwato bindigu 8, motoci 28, babura 8, kayan sakawa na mata 622, wayoyin hannu 156, sai buhu uku na tabar wiwi da wasu busassun buhu 275 na ganyen da ake zargin ita ma tabar wiwi ce. Sauran sun hada da fakiti 19 da kwali 10 na maganin roba, sai fakiti 288 na ƙwayar tramadol. Kwamishinan ya kuma buƙaci jama'a da su rinka kai rahoton dukkan wani motsi wanda ba su gamsu da shi ba ga 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a koda yaushe. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da cewa mutane biyu sun samu raunuka tare da yin awon gaba da wasu shanu 16 a unguwar Takazza da ke karamar hukumar Guri. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa Emmanuel Ekot ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a ranar Talata. Ya ce lamarin ya faru ne a ƙarshen makon da ya gabata a wani harin ramuwar gayya tsakanin al'ummomin biyu a ƙaramar hukumar ta Guri. Kwamishinan ya bayyana cewa an jikkata mutane biyu, an kuma yi awon gaba da shanu 16 yayin harin. Ya kuma ce sun yi sintiri a yankin domin kwantar da hankulan jama'a, inda suka yi nasarar cafke wasu mutane biyu tare da kwato shanu 11 da aka sace bayan sun sayar da su a kasuwar Mai Gatari. Emmanuel ya kara da cewa 'yan sandan suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kama sauran waɗanda ake zargi tare da kwato sauran shanun da aka sace daga cikin al'umma. Ya kuma bayar da tabbacin cewar al'ummar Takazza sun dawo gudanar da al'amuransu na yau da kullum bayan an baza jami'an tsaro a yankunan. Duka dai a ɓangaren na tsaro, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce jami'anta sun kashe wasu 'yan ta'adda biyu da ake nema ruwa a jallo a daren ranar Talata, yayin da suka daƙile wani hari da suka kai a unguwar Sokoto Rima da ke karamar hukumar Dutsen Ma. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar. Ya bayyana sunan 'yan ta'addar biyu da ake nema ruwa a jallo, Abu na Iraki da Abu na Masari. Ya kuma bayyana cewa an kwato bindigogi kirar AK-47 guda biyu daga hannun maharan. Gambo ya ce 'yan bindigar ɗauke da AK-47 sun mamaye al'umma da dama ne da misalin ƙarfe 7:30 na dare, inda suka yi ta harbe-harbe kafin daga bisani jami'in 'yan sanda na ƙaramar hukumar Kankara da tawagarsa suka fatattake su, inda suka yi artabu da muggan makamai. Haka zalika, a safiyar ranar Litinin rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa baturen 'yan sandan Kurfi da tawagarsa sun kuma daƙile wani harin da 'yan ta'adda suka kai unguwar Rinji da ke ƙauyen Rawayau a ƙaramar hukumar Kurfi, inda suka yi garkuwa da wani Alhaji Ali da mutum huɗu. A can jihar Sokoto kuwa, mutane takwas ne suka shiga hannun 'yan sanda bayan zargin su da laifin yin garkuwa da mutane da kuma yin fashi. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto dai ta gurfanar da waɗanda ake zargi a ranar Talata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Muhammad Gumel ya bayyana cewa a ranar Lahadi 4 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki, wani Suleiman Musa ya kai rahoto a sashen binciken manyan laifuka na jihar cewa wasu da ba a san ko su wane ne ba sun haɗa baki sun yi garkuwa da ɗansa Musa Suleiman mai kimanin shekaru 7 tare da tsare shi na tsawon kwanaki 4. A cewar kwamishinan 'yan sandan, Suleiman Musa ya shaida musu cewa ya biya naira miliyan 4 a matsayin kuɗin fansa kafin a sako shi. Bayan binciken 'yan sanda, an kama wani Hallin Ruskuwa wanda aka fi sani da Lofti, makwabcin dangin wanda aka kama. Kwamishinan 'yan sanda ya yi zargin cewa Hallin Ruskuwa ya aikata laifin ne tare da Abdullahi Umar da Faruku Usman Binji, kuma tuni aka kama su suna hannun 'yan sanda. Tuni dai aka kwato naira miliyan 2.5 na kuɗin fansa daga hannun wanda ake zargi.
Masu kallo da sauraro, kuna shan labaran makon ne daga nan White Blood TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma TikTok.
A ranar Alhamis ne wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Sarki Yola, ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. An dai gurfanar da Abdul Jabbar a kotu ne bisa wasu kalamai na ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen karatuttukansa. Da yake yanke hukuncin, Ibrahim Sarki Yola ya ce ya gamsu da dukkan shaidun da lauyoyin masu gabatar da ƙara suka gabatar, tare da cewa sun tabbatar da gaskiyarsu ba tare da wata shakka ba.
Dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na shari'a Penal Code Laws 2000, na yanke ma hukunci kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Jaridar Kakaki Hausa Times ta rawaito cewar an shafe watanni 15 ana shari'ar kafin a yanke wa malamin hukunci a ranar Alhamis. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Alhaƙu Human Rights and Social Justice Organization sun bayyana shirye-shiryensu na ɗaukaka ƙarar hukuncin da aka yanke wa shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Nasir Kabara. Shugaban ƙungiyar Sa'id bin Usman ya bayyana cewa ba su gamsu da shari'ar da aka yi wa shehin malamin ba. Yana mai cewa hakan ta sa ƙungiyarsu ta tuntuɓe iyalan malamin, wanda daga ƙarshe suka cimma matsayar ɗaukaka ƙara. Dama dai alkali Ibrahim Sarki Yola ya ce Abdul zai iya ɗaukaka ƙara a cikin kwanaki 30. Sai dai tun a cikin kotun malamin ya buƙaci da a yi gaggawar kashe shi, domin a cewarsa zai yi mutuwa ta girma.
Wani ya damu a kan tafiyata.
Na ba wa masoyana haƙuri.
Su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma abun Allah.
kar su samu Zan yi mutuwa ta girma.
Su sani zan yi mutuwa ta girma.
Amma ba na neman
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci.
Ba na kai Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kai nake Ba na roƙonka, ba na neman sa, kuma Allah nake.
Sassaucin Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan
Kalami na na ƙarshe, wassalamu alaikum.
Gwamnatin tarayya ta koka kan yadda ƙasar nan ba ta cikin taswirar da ke fitar da doya duk da kasancewarta kan gaba wajen noman amfanin gona. Babban sakataren ma'aikatar noma da raya karkara ta tarayya Ernest Omaki ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Talata a taron masu ruwa da tsakiya Abuja. Omaki, wanda daraktan ma'aikatar gona ta tarayya Abdullahi Abubakar ya wakilta, ya ce taron an yi shi ne da nufin wayar da kan al'umma da kuma ƙara yawan doya zuwa ƙasashen waje. Ya ce kiran ya zama wajibi ga 'yan Najeriya da su ba da himma wajen bunƙasa tattalin arzikin da ke cikin kasuwar noman doya ta duniya da kuma taimakawa wajen samar da isasshen abinci mai ɗorewa ga al'ummar ƙasar sama da miliyan 200. Ya kuma ce Najeriya ce kan gaba wajen noman doya, amma duk da haka abin takaici ne a ce Najeriya ba ta cikin taswirar ƙasashen da ke fitar da doyar. Kwamitin Majalisar Wakilai kan harkokin tsaro da leƙen asiri ya yaba wa hukumar tsaro ta farin kaya DSS akan yaƙi da miyagun laifuka ta hanyar amfani da ma'aikatar leƙen asiri wajen daƙile laifuka. Sha'aban Sharaɗa, wanda shine shugaban kwamitin, ya yaba wa hukumar ta DSS a ranar Talata a yayin wani aikin sa ido a shalkwatar DSS da ke Abuja. Sha'aban Sharaɗa ya lura cewa fashi da makami da garkuwa da mutane da ta'addanci ya ragu sosai biyo bayan shigar da jami'an tsaro na sirri. Shi ma da yake jawabi a wajen taron, mataimakin shugaban kwamitin Adejoro Adeogun ya ce abokan aikinsa sun samu kyakkyawar alaƙa da hukumar ta DSS. Tun da farko da yake mayar da martani, Darakta Janar na hukumar DSS Yusuf Bichi ya ba da tabbacin hukumarsa za ta ci gaba da kashe kuɗaɗen da take kashewa a cikin adalci.
Yanzu kuwa bari mu je ga wakilinmu Nasir Gambo Abubakar Fage, wanda ya haɗa mana rahoto akan masu shafa mayukan ƙara hasken fata wanda aka fi sani da man bilicin.
Shafa mayamayan da ke sanya hasken fata, ma'ana man bilicin, wata al'ada ce da ta zama ruwan dare a tsakanin al'umma, musamman samari da 'yan mata a wannan zamanin. Sakamakon hakan ne ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin masu shafawar, ko menene dalilinsu na shafawa?
A gaskiya ina shafa mai sabida wasu dalilai. A da ni baƙa ce, to bana yin samari haka da yawa, kuma mutane ma ko cikin ƙawaye ka shiga an fi son fari ɗan gayu. To shi kenan, shine dalilin da ya sa na juye na fara shafa mai.
Kuma sannan idan kana shafa mai ma fatanka yana yin kyau sosai. Kuma ko kwalliya kai za ka ga fatarka ta ɗan fi kyau, ka fi yin fresh haka abunka. Wannan dalili shine ya sa gaskiya nake shafa mai. Duk da ni bai taɓa bani matsala ba, amma an ce wai yana sa mata kansa. Amma ni dai gaskiya ina da ra'ayin in dinga shafa mai.
Ƙwarai kuwa ina shafa mai mana, me zai hana in shafa mai? Abin da yasa nake shafawa saboda su kaga 'yan matan ne yanzu wannan zamanin, su ma suna buƙatar su ga namiji mai ɗan haske haka, kyakkyawa. In kana da kyau ɗin nan za ka ga har ɗan wani buƙata za ka ga ana ta yi ma. To ka gani shi sa dole ne mu ɗan shafa man nan mu ma mu ɗan samu haske, domin ka ga soyayyar ma za ta fi shiga da ƙwari-ƙwari, za a fi ƙaunar ka sosai da sosai. To shi sa muke so mu ma mu ɗan yi, duk da dai ka ga dai ina baƙi na mai ɗan kyau ne, to amma gara in ƙara hasken.
Ni gaskiya ina amfani da man bleaching ne sabida ina son gyara fata ta. Man bleaching wani sa'in in ka shafa fuskarka ta fi kyau, jikinka yayi kyau, ka fito kayi kyau ba kamar in ba ka shafa mai ba.
Mun kuma ji ta bakin waɗanda ba sa amfani da man wajen sauya tasu fatar, ko me yasa ba sa shafawar duk da sun kasance baƙaƙe.
Farko ma dai ban ga amfanin shi ba ne ba. Saboda duk mutum mai hankali wanda kuma yake da kunya ba za a ce yau gashi iyayenka sun haife ka kana baki, a ce yau gobe da mutanen gari da kuma iyayenka kawai a ce yau ka canja fata ko kuma a ganka ka dawo fari. To ai abu ne mai ban mamaki ma. Kaga yanzu a ce yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, a yanda gashi dai yanzu muna cikin rayuwa, abincin da mutum zai ci ma nema yake. So shi yasa zaka ga bleaching din ma an yi shi ba ɗorewa yake ba. Yau ka sai man bleaching, gobe kana tunanin da wani kuɗin zan je in samu in siya man bleaching. Wataƙila ma iyayenka ba su da ƙarfin da zaka ce ka dawwamar da wannan abun a cikin rayuwarka. Ko ma suna da ƙarfin, wata ran zaka yi aure, zaka tafi gidan mijin da baya so ko kuma ba shi da ƙarfin da zai iya riƙe ka da wannan abun. So kaga kuma ai rayuwa ka riga ka zo ka ɓata fatar ka, idan gari ya waya. Ko kuma kai ɗin baka da kuɗin da zaka siya, yau ka siya wannan man, gobe ka canja wannan. So shi kanshi baƙin ma ka riƙe shi sai kana da hali. Saboda shi kanshi mai da zaka shafa ɗan mai gurgu wannan da waye da kuɗi ake sawa a siya. Idan kuma ba kuɗi kaga akwai matsala ai, sai dai ka je kana shafa man girki ko wani abu. So man bleaching ba shi da amfani kwata-kwata gaskiya.
Dr. Aliyu Adamu Ɗanjuma masanin kiwon lafiya ne a ɓangaren fata, ya bayyana mana illolin amfani da mayamayan bleaching ɗin a jikin fatar ɗan adam.
Mai magana Ali Ɗanjuma, masani a harkar kiwon lafiya ɓangaren fata. Akwai illoli da dama ba za ma su misaltu ba. Illolin da suke faruwa ga masu shafa mai irin na canjin kalan fata sukan kawo irin in ka zo kusa da mutum ka dinga jin yana warin jiki, ko kuma ka ga fuskarsa ta canza kamanni, fatar ta canza kala, ko kuma ka dinga ganin mutum yana shafawa yana hasken kamar ta ɓangaren fuska, wani ɓangaren kamar gaɓoɓinsa sun yi baƙi. Kai kana ganin sa ma ka san shafa mai yake. Kuma idan mutum ya kwana biyu yana shafawa za ka ga ya soma feso mai da ƙuraje, sannan za ka zo ka tadda kalar fatarsa ta canza, nan ya yi haske, nan ya yi baƙi. Idan kuma mutum ya ɗau shekaru da dama yana shafawa, za ka ga kamar akwai manyan mutane wanda kamar mata haka wanda an kwana biyu shekarun sun tafi wajen 50 haka, za ka tsince su suna shafa mai. To wannan za ka ga hatta kalar fatarsu daga fuska ta soma tattarewa, ka ga fuskar mutum ta koma kamar wata halitta ba kyan gani. Akwai ƙuraje wanda suke feso wa mutum a jiki. Kuma wannan man da ake shafawa yana ƙona sinadari na jikin ɗan adam wanda Allah yake halittar ɗan adam da shi, wanda a turance ake kira melanin. Shi ne za ka ga kamar wata halitta kamar wanda ake kira albino, zabiya kenan. Su saboda ƙarancin wannan shi ne kake gani suke wannan hasken, ƙarancin wannan sinadarin na melanin a jikinsu shi ne za ka ga jikinsu ya yi wannan hasken. Kuma su kansu idan ka duba saboda ƙarancin wannan melanin ɗin, za ka ga akwai halittar da in ta taɓa jikinsu, jikinsu yana dabbare dabbare ba kyan gani. Su kaga ma ba ma mai suka shafa ba kenan. To duk irin wannan illolin suna faruwa, ko ka ga irin pimples su bacteria duk sun kama mutum. To wannan man da ake shafawa shi yake ƙona wannan sinadarin, saboda ka san fata ta kasu gida wajen at least gida uku ko huɗu ma. Za ga akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta ƙarshe. Kuma yawan shafawa ana ƙona wannan fatar ta sama, za ta je ta affecting ɗin ta ciki. Shi ne za ga mutum ko ciwo ya ji, idan aka zo za a yi ɗinki ana shan wahala kafin a samu a sanya za a yi dressing a wajen. Duk suna daga cikin illolin da yake kawowa wajen shafa man canza kalar fata.
Mun kuma ji ta bakin malamin addinin Musulunci Malam Haris Muhammad, ko ya abin yake a mahangar addini.
Mahanga da cikin addinin Musulunci bai yarda da wannan ba.
Allah shi ya halicce ki, shi ya san yanda yake son ya yi ki. Ya yi ki fara ko ya yi ki baƙa, ke kuma kika bi tsarin Yahuda, ki nuna ma Allah bai iya ba, ga yanda ya dace ya yi ki, ke kuma kika canza haka. To gaskiya duk wanda ya yi wannan Allah ya la'ance sa, kuma idan bai tuba ya daina ba zai haɗu da fushin Ubangiji, kuma insha Allahu ranar gobe zai san makomarsa. Saboda haka kina musulma, iyayenki musulmai, kakanninki musulmai, kuma ki zaɓi tsari na Yahudawa. Ya kamata mu tuba mu koma ga Allah, mu san abin da muke. Abin da Allah ya ce mu tsaya a kansa, mu tsaya a kan shi. Ga Ƙur'ani nan da hadisi duk sun nuna mana wanda ya yi abu kaza ga abin da Allah ya ajiye masa. Magabatan mu mun san cewa duk ba su yi wannan abubuwan ba. Shi yasa yanzu masifu iri-iri suke samun mu. To don Allah dan Annabi ya kamata a kula, a duba, a gani wanda sai wanda Allah ya sa ya rabo ya daina, wanda kuma dama ba Allah ba ne a gaban su, Allah sai shi ya san yadda zai da shi.
To Allah ya sa mu dace, mu kuma gyara domin ganin an gudu tare an tsira tare. Nasir Gambo Fage ɗauke da rahoto.
Duk da umarnin da DSS ta bayar na daidaita farashin man fetur, har yanzu ana sayar da man sama da naira 300 a wasu gidajen man da ke jihar Kano. Ga Abdulbasir Abdulmumin da ci gaban labarin.
Masu ababen hawa a jihar Kano suna sayan man fetur akan kuɗi naira 340 akan kowace lita. Masu gidajen man kuma suna sayar da man ne akan farashin da suka ga dama, duk da gargaɗin da hukumar farin kaya ta DSS ta yi musu na ganin an shawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur ɗin a ƙasar. A binciken da aka gudanar a wasu gidajen man da ke birnin Kano ya nuna yadda ake samun dogon layin ababen hawa a wasu gidajen man da ke kan titin Gidan Zu da Zaria da Maiduguri a cikin birnin Kano. Ana sayar da man akan naira 310 zuwa 340 akan kowace lita. Amma waɗanda suka sayi man a gidajen man AA Rano, Mai Kifi da NNPC, duk da sukan kwashe sa'o'i masu yawa, sun ce suna sayan man akan naira 185 zuwa 210. Sai dai wasu daga cikin gidajen man suna rufewa da rana, amma suna rarrabawa da daddare akan farashi mai ban mamaki. Wasu masu ababen hawan sun ce ba su da wani zaɓi da ya wuce su siya a wurin 'yan bumburutu don kaucewa layukan da ake samu a gidajen man. Tsohon ma'ajin ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN, Abdullahi Mai Kifi, ya shaidawa jaridar Guardian cewa dole ne a ɗora wa gwamnati laifin tsadar man fetur ɗin, musamman ma a Kano. Ya kuma ƙara da cewa 'yan kasuwar suna kashe kuɗin jigilar man daga Legas zuwa Arewa duk da haɗarin da ake fuskanta na matsalar tsaro da rashin ingantattun hanyoyi. Mai Kifi ya ƙara da cewar Najeriya za ta ci gaba da kasancewa cikin matsalar man fetur har sai an fara tace ɗanyen man a Najeriya.
Idan muka leƙa fagen wasanni kuwa, Faransa ta kawo ƙarshen mafarkin Maroko a gasar cin kofin duniya.
Yayin da ƙwallayen da Theo Hernandez da Randal Kolo Muani suka ci ya baiwa masu riƙe da kofin gasar damar doke su da ci 2-0 a wasan dab da na ƙarshe. A minti na 5 ne Theo Hernandez ya zira ƙwallo ta farko a ragar Morocco, sai kuma Randal Kolo Muani da ya ƙara ta biyu a minti na 79 da fara wasa.
Abbas Abdulrahman na da ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labarin wasannin.
Morocco, wadda ita ce ta farko a Afirka da ta taɓa kaiwa zagaye na huɗu na ƙarshe a gasar cin kofin duniya, ta fafata ne duk da rashin manyan 'yan wasanta da suka samu rauni. Wannan dai shine karo na huɗu da Faransa za ta buga wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya sau bakwai da ta taɓa fitowa, kuma suna fatan zama ƙungiya ta farko tun bayan Brazil a shekaru 60 da suka wuce da ta riƙe kambun gasar sau biyu a jere, inda za su kara da Argentina a filin wasa na Lusail ranar Lahadi. Morocco ta kai wasan kusa da na ƙarshe ne bayan ta doke Belgium a matakin rukuni, sannan ta fitar da Spain da Portugal. A wani labarin kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da alƙalin wasan ƙasar Poland Szymon Marciniak a matsayin wanda zai jagoranci wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na Qatar da za a yi ranar Lahadi tsakanin Faransa da Argentina. Marciniak mai shekaru 41 ya jagoranci wasannin ƙungiyoyin biyu a cikin wannan gasa ta Qatar, kuma shi ne ya yi alƙalancin wasan da Argentina ta yi nasara akan Australia a zagayen 'yan 16 da kuma nasarar da Faransa ta yi a matakin rukuni akan Denmark. 'Yan ƙasarsa biyu, Pawel Sokolnik da Thomas Liskiewicz ne za su taimaka masa yin alƙalancin a wasan na ƙarshe ranar Lahadi mai zuwa. Dukansu sun taɓa jagorantar wasannin a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 18 da kuma gasar Euro a shekarar 2016.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sanar da bayar da tallafin biliyoyin daloli domin ciyar da Afirka gaba A yayin taron shugabannin ƙasashen Afirka da ya gudana a Washington. A cewar shugaba Biden da yake sanar da shugabannin ƙasashen Afirka 40 da suka halarci taron. Haka kuma ya bayyana aniyar Amurka na ci gaba da ƙarfafa dangantakarta da Afirka, inda ya sanar da baiwa ƙasashen tallafin dala biliyan 55 a matsayin sabon tallafi ga nahiyar na tsawon shekaru 3, ciki kuwa har da dala miliyan 100 na samar da makamashi. Joe Biden ya sanar da mahalarta taron cewar idan Afirka ta yi nasara, kamar Amurka ce ta yi. Ana kallon taron shugabannin ƙasashen Afirka da ya gudana a Amurka a matsayin wani yunƙuri ne na ganin ƙasar ta dawo da ƙarfin ikonta kan nahiyar a daidai lokacin da China, Rasha da Turkiyya ke faɗaɗa damarsu a nahiyar. Wannan ne karo na farko a shekaru 8 da Amurka ta karɓi bakuncin irin wannan taro.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labaran. Sai wani makon idan mai duka ya kai mu za mu sake dawowa ɗauke da wasu labaran. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa a ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya.